To fa, da alamu za a rufe hukumar EFCC a Najeriya, domin a halin yanzu jihohi guda 16 a Najeriya sun maka hukumar EFCC a kotu, nufin cewa ba ta aikin da ya kamata, ma'ana suna zaɓen wanda suka yana su hukunci a kansa. Sannan uwa uba suka ce ba a bisa ka'ida aka kafa hukumar EFCC ba. Wanda ba sani ba, asali jihar Kogi ne ta fara maka EFCC a kotu. Idan ba ku manta ba, EFCC ta sako Yahaya Bello a gaba. Ko amsa jihohi guda 15 suka haɗu a cikin masu kai ƙara. Cikinsu akwai Nasarawa, Kebbi, Katsina, Sokoto, Jigawa, Niger da sauransu. Takaice muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu an saka 22 ga watan Oktoba ɗin nan za a yi shari'a. Kaɗan daga cikin abubuwan da jihohin nan guda 16 fa suka ce shine: na farko, ƙirƙirar EFCC ma fa ya saba ka'idar constitution ɗin Najeriya. Kun gani, breach constitutional provision. Suka da cewa fa constitution ɗin Najeriya ya ce fa sai mafi yawa daga cikin 'yan majalisu sun sahale tukunna za a ƙirƙiro EFCC. Amma kuma fa sun ce allegedly ba ma a yi wannan abin ba. Mai da na gaya muku da EFCC fa da Yahaya Bello ana kira, domin ana zargi ko in ce ana tuhumar Yahaya Bello da washe ko in ce wadaƙa da naira biliyan 110. Kan taƙaice muku da hukumar EFCC faɗa tsada na suka post na page na cewa fa suna buƙatar Yahaya Bello ya bayyana a kotun, gani, public summon to Yahaya Bello Adoza. Kan na cire umarni in ce ana kira, kamar suka suna kiran Yahaya Bello da ya bayyana a gaban kotu 14 ga watan Nuwamba 2024. Babbar tambaya da kuma mamakin da kowa ke shine, me ya kawo jihohin arewa irin su Katsina, Sokoto da Jigawa a cikin masu son a rufe EFCC? Akwai dai alamomin tambaya da yawa. Kan daina cika ku da surutu, shin kuna bin bayan a rufe EFCC ko kuma kuna ganin a bar EFCC? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.